أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsir. Muna nan a cikin aya ta 152, wadda yau insha Allah za mu ɗora a kan gaban da muka kwana a cikin wannan ayan. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gargaɗi ga waɗanda suka yi imani da Allah game da cin dukiyar maraya da kuma haɗari da yake tattare da cin dukiyar maraya. Allah ya yi magana akan cika mudu da sikeli. Cika mudu da sikeli. Duk wadda za a auna mishi a cika mishi mudu. Duk abin da za a ɗora a sikeli, Allah ya ce a ɗora shi akan sikeli na adalci. Tauye mudu da sikeli ba ya taƙaita ne akan awu ko abin da ake sayarwa a gwada nauyinsa ba kawai, ya shafi duk wani abu da ya shafi ba da hakkin mutane ko karɓan hakkin mutane. Rage lokaci wajen tashi daga ofis ya shiga cikin tauye mudu. Ƙara lokaci wajen tafiya wajen aiki ya shiga tauye mudu. A baka kwadago a gona za ka yi noma, ka yi tsumbure a cikin nomanka, ya shiga cikin tauye mudu. Duk abin da za a tauye hakkin wani ko wasu bayin Allah, to ya shiga ƙarƙashin wannan narkon azaba da Allah ya alkawarta wa masu tauye mudu. Mafi munin abin da za ka tafi da shi gaban Allah, Allah ya ce amma abin da ya suɓuce ba cikin ganganci ba, ka zo aunawa wani abu sai ya zirɗe ko ya zube, ba bisa son zuciya ko da gangan kai hakan ba, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ce to ba zai kama ka da shi ba, domin ba da nufi kai wannan abun ba. Allah ya datar da mu. To sai mu maimaita aya. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان.
Ya buluga ashudda wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah sai ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah ce in za ku yi magana, Allah ce ku yi adalci a cikin magananku, ko da ta shafi ɗan uwanku ne na jini. Shi adalci ba shi da ɓangare, ba shi da gefe. Allah ya wajabta maka yin adalci wa ɗan garinku da wadda ba ɗan garinku, ɗan jam'iyyarku da wadda ba ɗan jam'iyyarku ba, ka yi wa ɗan ƙasanku da wadda ba ɗan ƙasanku ba. Don mutum ba musulmi ba ne, ba a ce ka gagara mishi adalci ba, sai in za ka iya adalci. Kun yi saɓani tsakaninka da matarka, ga maganganun da ka gaya mata, amma za a zo da magana ka tibire ka yi musu, abu ka zama adali ba. Amma kai da ka faɗi abin da ta gaya maka. Mai tsoron Allah baya haka. Walau kana za qurba, Allah ya ce kuma ko akan makusanci ne, iyakar kusanci, ɗanka ne ya zalunci waɗansu bayin Allah, Allah ce dole ka yi adalci.
Mahaifinka ne ya yi ba daidai ba, dole ka tabbatar da ba daidai ba ne. Ɗan garinku ne ya yi ba daidai ba, dole ka tabbatar ba daidai ba ne. Ɗan jam'iyyarku ne ya yi ba daidai ba, dole ka tabbatar ba daidai ba ne. Ba za ka taɓa zama mai tsoron Allah ba har sai ka zama kana iya adalci. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Wallahu aula bihima.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah, ku zam tsayayyu daram wajen adalci, kuna kuma masu ba da shaida akan mutane don Allah, tsakaninku da Allah. Allah ya ce lokacin da za ka ba da shaida, za ka yi jawabi akan wani, Allah ya ce ka dube ni, kar ka kalle shi. Wataƙil baya son ka, wataƙil ya taɓa maka sharri, wataƙil ya taɓa musguna maka. Allah ya ce lokacin da za ka ba da shaida, Allah ya ce ka kalle ni, kar ka kalli wadda za ka ba da shaida a kansa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina bil qisti, ku zamtsayayyu daram wajen adalci wa bayin Allah, shuhada lillahi, kuna masu ba da shaida akan mutane. Allah ya ce tsakaninku da Allah don Allah. Walau ala anfusikum, Allah ya ce kuma koda akan kanku abin ya faru. Ka zo ka saki hannunka akan abin hawa, sai ka shigar ma wani mai mashin ko mota, sai kuka zo kuka haɗu, an zo an kewaye ku, sai ka ce a ni ne na yi ba daidai ba. In ya ce ka biya shi, ka biya shi. Kar bayan kai ne ka yi ba daidai ba kuma ka hau zage-zage kana faɗin baƙaƙen maganganu. Bayan wannan rabuwar da za ku yi a inda kuka yi hatsarin, da a sake haɗuwa a gaban Allah. Walau ala anfusikum, Allah ya ce ku yi adalci, ku ba da shaida ta gaskiya, ko da maganar za ta dawo kanku ne, ko da rikicin zai dawo kanku ne. Awil walidain, Allah ce ko akan uwa da uba ne. Mahaifinka ne ya saɓani da makwabcinsa, kuma mahaifinka ne ba daidai ba, Allah ce ka ba da shaida ta gaskiya ko akan mahaifinka ne, ko akan mahaifiyarka ne. Wal aqrabin, ko akan ƴan uwanku na jini ne. To akwai abin da ya kai addini daɗi? Babu. Allah ya ce ku tsaye da adalci, ku dinga ba da shaida, kuna jawabi akan bayin Allah. Allah ya ce da adalci kuma kuna ba da shaida. Allah ce tsakaninku da Allah, ko da abin yana kanku ne. Abu ne ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ka ba shi haƙuri. Wani iya abin da na faɗin nan, don Allah kai haƙuri, galci akan kanka. Aka ce ka yi adalci ko da iyayenka ne ba su da gaskiya, ina kuma maganan jam'iyya? Ina kuma maganan jam'iyya? To ka kalli yadda rayuwar 'yan siyasar mu take. Idan mutum yana ɓangaren adawa, duk abin da gwamnati za ta yi na alkhairi ba zai iya faɗa ba, kuma wannan alkhairin ma zai iya suka. Shi kuma wadda yake tare da gwamnati, duk abin da za ta yi ba daidai ba, zai kare wannan abin ya mai da shi daidai. Wadda yake tsoron haɗuwa da Allah baya haka, baya haka. Allah ce ko akan iyayenka ne, Allah ce ka tsaye da adalci kuma ka ba da shaida ta gaskiya a kansu. Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ganiyan aw fakiran fallahu aula bihima. Allah ya ce wadda zaka ba da shaida a kansa, in yakun ganiyan, idan mawadaci ne, kana ganin idan ka goyi bayansa ko ka faɗi abubuwan da suka taimake shi Zai maka goma ta arziki, zai kyautata maka, au faqiran, ko kuma fakiri ne, kana ganin in ka faɗi gaskiya za a ɗaure shi sai igiya ta saura. Allah ce fallahu aula bihima. Allah ce ni dai ai na fi maka su duka biyu. In mai kuɗi ne, Allah ce ni na fi maka shi. Idan talaka ne, Allah ce na fi maka shi. Allah ce to lokacin da zaka ba da shaidar, Allah ce ka dube ni, kar ka kalli mawadaci ko ka kalli wanda yake talaka. In yakun ganiyan, in wadda zaka ba da shaida a kansa mawadaci ne, au faqiran, ko fakiri ne, fallahu aula bihima, Allah shine mafi cancantar su. Sai Allah ya ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Allah ya ce kar ku bi son zuciya ku bauɗe mai yin adalci. Fala tattabi'ul hawa bari ba sai kai respond, sai kai jawabi. Fa amma man kafa makama rabbihi, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, ya ji tsoron matsayin Allah, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana kansa bin son zuciyarsa, Allah ce fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah ce aljanna ce makomarsa. Dama abu biyu ne: ka ji tsoron Allah, ka kauce ma son zuciya. Allah ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku biye ma son zuciyarku ya hana ku yi adalci. Wa in talwu, Allah ce idan kun bauɗe wajen ba da shaida kuka yi shaida.
على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allahu akbar. Nan ma Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillahi wamina, haka ne, lillahi shuhada bil qisti. Allah ce ku zama tsayayyu daram akan al'amarin Allah. In an ce al'amari na Allah, i'dilu, Allah ce ku musu adalci. Huwa aqrabu littaqwa, Allah ce don shine mafi kusa da tsoron Allah. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kar haushin waɗansu da kuke ji, cutar da ku da suka yi, sa'insa da ke tsakaninku da su ya ɗauke ku, Allah ya ce ya hana ku musu adalci. I'dilu, Allah ce ku musu adalci. Huwa aqrabu littaqwa, Allah ce shine mafi kusa da tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah, Allah ce ka yi adalci ko akan wadda akwai kiyayya tsakaninka da shi ne. Wattaqullah, Allah ce ku ji tsoron Allah. Maganan adalci magana ne na tsoron Allah. Inna Allaha kabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Jama'a muna ji? Duk lokacin da zaka ce wani abu akan mutum, kai adalci, kai adalci. Duk lokacin da zaka ba da shaida a kansa, kai adalci. Ko da wani abu na tsakaninka da shi, faɗin abin da ka sani a kansa na alkhairi ba zai ka da kai ba, shi kuma ba zai ɗaga shi ba. Amma ka mishi adalci, ka mishi adalci. Duk lokacin da za ka yi magana, wa idza qultum fa'dilu, duk lokacin da za ku yi magana, in ji Allah, ku yi adalci a maganarku. Kar a ce kai al'adarka an sani kawai sukan wani, faɗin munanan maganganu a kansa, kuma wataƙila ya maka rana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Jama'a mun fahimta? Wa idza qultum fa'dilu. Yana daga cikin adalci a wajen magana, duk wadda tuhuma ko zargi ko hukunci ya faɗa kansa, wajen mishi adalci shine a bar shi yayi magana. Jama'a mun fahimta? A ba shi dama yayi magana. Idan ya kare kansa fa ni'ima. Da sabo da wani abu da yake shine yau kawai abun na faruwa a ce to shine a in za a zarge shi, to amma a bashi dama yayi bayani. Karka yadda duk wata zance, duk wani zance da ya zo, in zai taɓa mutuncin wani, in zai shafi matsayin wani, in zai zamcin mutunci ga wani, Kar ka yadda wani ya zo gefe ya gaya maka ɗauka ka yi aiki da shi. In kuma ka lazimta ma kanka sai ka ce wani abu, to ka yi bincike. Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda kar ku afka mutuncin mutane a cikin kuskure, ku zo kuna ɗan da na sani. Allah ya ce fatabayyanu, fatabayyanu. Idan wani ya zo maka da magana da zai taɓa mutuncin wani, ko ya zo maka da magana akan mutuncin wani ko laifin wani, in dai akwai tuhuma a kansa, to a bashi dama ya yi magana. Jama'a, mun fahimta? Alhuda-huda ya zo da labari ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam game da labarin Saba. Lokacin da ya je ya ga mutanen Saba suna bauta ma rana, wannan mata da waɗansu suke ce sunanta Bilkis, ita ce take mulkansu. Sai ya zo ya gaya ma Annabi Suleiman labari. To kuma ya bar inda aka ajiye shi ba tare da izinin Annabi Suleiman ba. Saboda haka Annabi Suleiman har ya ɗauki matsaya, ko dai ya kawo dalili ko a mai hukunci. To kaga yanzu duk labarin da ya zo ai zai iya yiwuwa na kare kansa ne. Kuma dama Annabi Suleiman ya ce ko dai ya zo da dalili ko a azabtar da shi.
الطير فقال أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Famakatha gaira ba'id.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبإ يقين.
Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard.
لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Qala sananzur.
قال سننظر أصدقت أم كنت كاذبين.
Allahu akbar. Alqur'ani. Wa tafaqqada at-tayra. Annabi Suleiman sai binciki ɓangaren tsuntsaye, domin shi Allah ya bashi mulki, haka ne ko? Tsuntsaye ne, jinnu ne, mutane ne, aljanu ne, ga suna. Fakala sai ce maliya la ara alhuda huda. Sai ce ya ban ga alhuda huda a bakin aiki ba. Am kana min alga'ibin, ko yayi kilawai ne? La u'adhibannahu azaban shadida, ya ce zan azabtar da alhuda huda azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko na yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mun da hujja mai ƙarfi. To haka shugaba yake yi. In mutum ya yi laifi, ba kawai mataki ake ɗauka a kansa kafin ya dawo an rubuta takardar koransa ba, a'a, dama ake bashi. E mun ji kaje wajen suwa ne yan adawa ba, me ya kai ka? Sai ya yi bayani. Ba haka suke yi ba. In kana tare da wannan, to ba da maka yi alaka da wancan. La'u'adhibannahu azaban shadida, zan azabtar da alhuda-huda azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko na yanka shi, aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mun da hujja mai ƙarfi. Fa makatha ghaira ba'id, ba a jima ba sai ga alhuda-huda yana isowa, ya kalli Annabi Suleiman ya ce ahattu bima lam tuhit bihi. Yau na samo labari, na samo wani ilimin da baka san da shi ba. Yau na gano abin da baka taba gani ba. Waji'itu na suna bautar rana ne koma bayan Allah. Wa zayyana lahum shaytanu a amalahum fasaddahum an sabili fahum la yahtadun. Shaytan ya kayatar musu da mummunan aikin su. Yayi ta bayani, yayi ta bayani ma Annabi Suleiman. Da ya gama bayani, kada sai Annabi Suleiman ya ce sananzuru Za mu yi bincike. A sadaqata am kunta min alkadibin, gaskiya kai ko ƙarya kai? Haka shugaba yake. Ba kawai don an ce wani na zagin ka kenan ba. Kala sananzur, ya ce za mu bincika. A sadaqta, labarin nan gaskiya ne, am kunta min alkadibin, ko ƙarya kake? Ni jama'a muna fahimta? To adalci kenan. Iblis, lokacin da Allah ya umurce shi ya yi sujuda ma annabi Adam tare da mala'iku, ya ƙi. Allah ya ce wa izqala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Qala ya iblisu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Qala fakhruj minha fa innaka rajim.
قال فاخرج منها فإنك رجيم. لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Allah ya sanar da mala'iku cewa zai halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da ubangijinka ya ce wa mala'iku zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar tabo, daga laka. Fa'iza sawaituhu, da zaran na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai daga wajena, faqa'u lahu sajidin, duk ku faɗi ku yi sujuda gare shi. Jama'a kun ji? Shi annabi Adam bayi nan ma aka ba su wannan umarnin. Kawai Allah ya ce musu zai halicce shi, sai ya ce musu idan ya halicce shi suna ganin annabi Adam ya numfasa, to su faɗi su ma annabi Adam sujuda. Yanzu shi annabi Adam yana da laifi a cikin wannan abu? Fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ya ce annabi Adam ana busa mai rai, duk mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda ga annabi Adam, illa Iblisa aba an yakuna ma'as sajidin, sai dai Iblis shine ya ƙi ya zama daga cikin masu sujuda. To shi kuma dama ba jinsin mala'iku ba ne, jinnu ne. Illa Iblisa kana minal jinni, shi jinnu ne. Daga darajarsa Allah ya yi ya sanya shi a cikin mala'iku, sai ya zama suna komai tare. To duka suka faɗi suka yi sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, Iblis sai ya ƙi. Ƙala, Allah sai ce ya Iblisu, kun ji har da ya Iblisu, ya Iblisu. Allah ya ce mishi ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me yasa baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Ina so ka lura da wani abu anan. Allah ya san abin da yasa bai yi ba ko bai sani ba? Ya sani, amma saboda a karantar da mu karatun Alkur'ani, da ya ƙi yin, sai da aka ba shi dama ya kare kansa. Jama'a mun fahimta? Matarka ta tafi anguwa, ka ce ta dawo ƙarfe 2, bata dawo ba sai ƙarfe 6. To kar tana shiga gida ku haura, sai ka tambaye ta me ya faru. Haka ne, ka ba ta dama, ka ba ta dama ta yi bayani. Wataƙila a bayanin ka samu ma an yi yunkurin sace ta ne. Haka ne ko ba haka ba? To amma dai a ba ta dama ta yi maganan. Addini ne ko ba addini ba? Addini ne. E kullum irin wannan munasaba ya taso, da yake kullum muna nan a cikin rigingimun sulhun aure, abubuwa da yawa sukan faɗo mini. Haka kawai zaka ga miji da mata sun yi rigima, Ubanta ya shiga maganan kane kane, wallahi kai sai ka ɗauka gidansu ɗaya da 'yarsa. Labari fa ta zo ta bashi, ba fa a gabansa aka yi saɓanin ba, amma in ka ga yadda zai ɗaga hankali ya gagara sauraron kowa. Ai ba haka ake yi ba, Daddy, ba haka ake yi. Eh, sun yi faɗansu ma Nuruddin da daddare, kai Daddy, me kasan ya faru? Saboda haka idan yarka ta zo ta gaya ma abin da ya faru, shi ma sai ka kira shi ya ma bayani. To mata da miji anguwanku ba ɗaya ba, suna zaune su biyu, yarka ta zo ta ma bayani, kawai sai ka hau maganan yarka? Yadda ta ma bayani, shi ma ba shi dama ya ma bayani. Haka ne ko? Eh. To amma haka zaka ga hankalin mutum ya kaɗu, hankalinsa ya tashi, yana ta bayani, kuma duk bayanin da zai maka abin da yarsa ce ta gaya mishi. Duk abin da zai faɗa har ya sauke magana, inda zaka ce mishi abu ɗaya ya gani akan idonsa ko ya ji an yi, babu, duk labarin yarsa ne. Ba adalci. Ya kamata yadda yarka ta zama yarka, mijinta ya zama ɗanka. Yadda kake so ka kare martabarta, shi ma ya kamata ka kare mishi martabarsa. Jama'a mun fahimta? Kala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi ya Iblis. Wato ku kalli maganan nan da kyau. Shi fa Iblis ba a taɓa samun shaidani kamar sa ba, amma duk da shaidancin san sai da Allah ya bashi dama. Kun fahimta? Sannan kai wata ka ce ai na san halinsa ne. To shi Iblis din Allah ya san halinsa ko bai sani ba? Ya sani, amma ya bashi dama saboda a nuna ma ba da daman shari'ar Allah ce. Ba da daman shari'ar Allah ce. Ya Iblis, ya ce ya Iblis, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka baka zam tare da wadda suka yi sujuda ba? Kala, sai ya ce ma Allah, lam akun li asjuda li basharin, kawai ba za ta sako na yi sujuda wa mutum ba ne. Khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, wadda ka yi shi da laka. A Suratul Araf ya ce ni da wuta ka yi ni, shi da laka, in mai sujuda ba dan yi ba ne, ba dan yi ba ne. Ina ya kawo dalilin sa? Shikenan. Allah sai ya ce fakhruj minha fa innaka rajim, fita daga aljanna, na tsine maka albarka. Ba an mai hukunci na adalci ba? To duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutane, ka zan mai musu adalci. Kar don wani akwai sa'insa tsakaninku ka dinga rufe ido, ka dinga gagare mishi adalci. Amin. Jama'a mun fahimta? Ai yana daga cikin abin da waɗansu malaman tafsiri suke cewa ya faru da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam kenan, da Allah ya ba da labari a Suratu Sad. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab.
المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Fagafarna lahu zalika.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah sai ce ya Dawudu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى.
Allahu akbar. Wala tattabi hawa.
لا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب لهم عذاب شديد بما يوم الحساب.
shadidun. Allah ya ce, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwarul mihrab. Allah ya ce, shin labarin waɗansu da suka yi husuma, suka yi rikici a tsakaninsu ya zo maka? Ma'ana, shin ka san wannan labari? Idh tasawwarul mihrab, lokacin da suka haura katangar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, suka same shi a wajen bautarsa, domin shine annabinsu, shine kuma mai mulkinsu. Sun kai ƙara. Iddakalu ala Dawud, Allah ya ce yayin da suka shiga ma Annabi Dauda, don an ce sun shiga ne a wani lokaci da ya saba al'adar afkawa mutane, ko cikin dare, kuma bai ji sallama ko wani abu ba, kawai kwatsam sai ya gansu, imma a gun bautarsa ko a ɗakinsa. Iddakalu ala Dawuda, lokacin da suka shiga ma Annabi Dawud, fafazi aminhum, sai ya razana da ya gansu. Qalu la takaf, suka ce kar ka razana, damuwa ce ta dame mu, matsala ce ta addabe mu, muka zo a warware mana. Kasmani, mu biyun nan saɓani muka yi, husuma ne a tsakaninmu. Baga ba'duna ala ba'din, ay zalama ba'duna ala ba'din, sashi ne ya zalunci sashi ko yake yunkurin ya zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqqi, suka ce kai hukunci tsakaninmu da adalci, wala tushdid, kar kai zalunci. Wahadina ila sawa'i sirat, ka dora mu akan tsakiyar hanya madaidaiciya. Ga jawabi. Inna hadha aki, shi mai magana sai ya ce wannan dan uwana ne, ba su biyu suka shigo ba. Lahu 99 na'ajatan, yana da tumaki na lahu 99 na'ajatan, yana da tumaki 99. Waliya na'ajatun wahida, ni kuma tinkiyata ɗaya ne. Faƙala akfilniha, sai ya nace mini sai dai in bashi tinkiyata ɗayan nan ya cika da nashi su zama garke. Wa azzani fil kitab, ya dame ni, ya yi galaba a kaina, shine na zo in gabatar maka da bayani. Yanzu hakan daidai ne? Mai tumaki 99 ya roƙi ne ɗaya. Wa azzani fil kitab, kuma ya addabe ni da wannan maganan, ya addabe ni. Na ce to mu zo, in daidai ne sai na bashi, in ba daidai ba ne shi kenan. Yana gama magana, qala, sai Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'ajihi. Annabi Dawud ya ce hakika ya zalunce ka da ya nemi ka bashi tinkiyarsa ya hada da tumakinsa, amma ka yi haƙuri. Wa inna kathiran min alkhulafa'i, dama da yawa daga cikin waɗanda ake hada-hada da su yau da gobe, la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashi yana zaluntan sashi, illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suke aikin ƙwarai, wa qalilun mahum, su kuma yan kaɗan ne wadda za a yi hulɗa da su ba su cuci abokan hulɗansu ba. Ba ya yi hukunci ba, sai ya manta bai bar wannan da aka yi karan ya yi jawabi ba. Kala kawai sai ce mishi laqad zalamaka, hakika ya zalunce ka, bi su'ali na ajatika ila ni ajihi, ta yadda ya roki tinkiyarka ka bashi ya hada da tumakinsa. Amma ba komi. Wa inna kathiran min al-khulata'i, dama da yawa waɗanda ake tarayya da su a cikin harkokin rayuwa, la yabghi ba'dhum ala ba'dhin, sashin su na zaluntan sashi, illa alladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba su zaluntan su junan su a wajen mu'amala, sai waɗanda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai, wa qalilun mahum, su kuma yan kaɗan ne a cikin mutane. Bayan sun tafi, Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu. Annabi Dauda sai ya ankara, ya fa fada cikin jarrabawa a shari'an nan. Fakarra raki'an wa anab, sai ya faɗi ya gurfana, yana mai ruku'u, yana mai sujuda, yana mai tuba ga Allah. Wa zanna Dawud, ai wa aikana Dawudu annama fatannahu. Annabi Dauda sai ya tabbatar mun fitine shi, ma'ana mun mai jarrabawa a nan. Fakarra raki'an wa anab, ya tashi yi sallah, ya roki Allah gafara.
Fagafarna lahu zalika, Allah ya ce sai muka gafarta mishi wannan abin da ya faru. Wa inna lahu indana la zulfa, domin yana da matsayi na kusanci a gunmu, wa husna ma'ab, kuma da kyakkyawan makoma. To Allah kuma sai ya mishi nasiha, ya Dawudu, Allah ya ce mishi ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne ka zama khalifa a bayan ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci. Wala tattabi il hawa, kar ka bi abin da ranka yake so. Jama'a kun ji? Duk inda an yi maganan adalci, to sai an maka togaciya akan son zuciya, domin wani yana son ka, yana son ka, in ba kana da juriya ba, duk ran da an ramma ya samu wata dama sai ya gagara hukunci a kaina, saboda yana so na. Idan kuma akwai wadda suke tsama, in ya samu damar shi kuma sai ya rufe ido. To duk lokacin hukunci kuma ba a kallon wannan gefen, ba a kallon wannan, tunda Allah ya ce ko akan iyaye ne ayi adalci, ai maganar soyayya ai ta kare. Ya Dawudu, Allah ya ce ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa a bayan ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da adalci, wala tattabi il hawa, kar ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, zai ratsar da kai ya batar da kai daga hanyar Allah. In dai zaka bi son zuciyanka to zaka ratsa. Innal ladhina yadilluna an sabilillahi, lalle waɗanda suke bauɗewa daga tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka yi watsi da shi na haɗuwa da ranar hisabi, shine ranar alkiyama. Jama'a muna ji? Wa idza qultum fa'dilu. Yana daga cikin adalci wajen magana shine ka dinga kallon mutane ta irin yadda kake kallon maganarka. Wani zai yi suɓudda baka, shi ma mutum ne. Duk duniya akwai annabi ne? Yadda kai za ka faɗi magana, a ce maganar kan ba daidai ba ne, ka tashi ka yi ƙarin bayani ka kare ta, to ka dinga ƙaddara wani ma zai iya yin abin da kake yi. Jama'a mun fahimta? Abin da kake so a maka, annabi ya ce ka dinga ma abokan mu'amalanka. Ina ƙarshen adalci kenan. Ka dinga zakke wa mutane da mu'amalar da kai kake so a maka. Kar kai ka faɗi magana ka zo ka ce ba haka kake nufi ba, wani kuma ya faɗa ya ce ba haka yake nufi, ka ce a haka yake nufi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Shari'a ce, addinin musulunci shari'a ne, tsari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi. Saboda haka duk lokacin da za ka yi magana, duk lokacin da za ka yi magana, ka yi adalci a cikin maganganunka. Duk lokacin da za ka yi magana, ka zama adali a cikin maganarka. Ka dinga mu'amala da mutane irin mu'amalar da kake so a maka. Ka dinga ma mutane irin abin da kake so a maka. Ba ka so a zagi iyayenka, don me za ka zagi iyayen wani? Ba ka so in an zagi naka hankalinka na tashi. Ashe adalci wa mutane shine kai kuma ka kame harshenka daga zagin iyayensu. Allah sai ya ce wa anna hadha wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu. Allah ce kuma alƙawarin da ke tsakanin ku da Allah ku cika, ku cika. Dukkan mun nan mun yi alƙawari ma Allah za mu tsaye da tauhidi. Wallahi mun yi alƙawari ma Allah za mu tsaye da tauhidi. Muna da sauran lokaci da yawa? Ba zai kai mu ba. Akwai alƙawurra da suka gudana tsakaninmu da Allah. Duka waɗannan alƙawurra Allah zai tambaye musu. Shi ne ma'anan wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ku cika alƙawarina in cika muku alƙawarinku. To sai mu kwana a nan.
Saboda lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayanin wannan gaban ba. Saboda ka sai wani sati in Allah ya kai mu, sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.